Yace idan kana neman shedan a bayan ƙasa da yake tafiya da kafafunsa, shedan da kafansa, in ka samu ɗan siyasa an gama. Yace kuma komai walittakan ɗan siyasa, ka ɗauke shi a wali, to shedan ne na ƙarshe. Duk abin da zai maka na addini yaudara ce, baya gane kowane irin karatu sai in zai faɗi zaɓe. Saboda haka malamai, ku mai da hankali. Kuma ya yi kira, kada ku yadda ku ɗauki ƙungiya ku sanya ta a cikin harkar siyasa. Amma kowa kar a bari kuma siyasan ya zama ba mutanen kirki, domin ta gurɓace. In mutanen kirki ba su shigo ciki ba, to al'amarin zai lalace. Wannan magana ku bibiya ku ji abin da ya faɗa. 'Yan siyasa, idan har haka kuke, to kun ba mu tsoro kuma kun ba mu mamaki. Sannan har ya sa na dubi wani hadisi na Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, inda Manzon Allah ya ce: "Ma dhi'bani ja'i'ani ursila fi ganami bi afsada laha min hirsil mar'i ala mali wa sharfi lidinihi." Kenan da na ɗauki maganarsa, sai na ɗauki wannan hadisi. Manzon Allah ya ce, wato wani misali Manzon Allah ya buga mana da kerkeci, ko ka ɗauki damisa ko kura, wanda ya kwana yana jin yunwa, aka sami damisa guda biyu ko kerkeci guda biyu ko kuraye biyu, suka zamanto sun kwana ba su ci abinci ba, suna jin yunwa, kuma sai aka jefa su a cikin garke na dabbobi, ko na awakai ko na raguna ko na tumakai. Ga kerkeci kuma ya kwana yana jin yunwa, ga kuma babu mai gadi da ke kulawa da wannan ainihin wato dabbobin. Wani irin barna kake tsammanin wannan kerkecin zai yi? To barnan da zai yi na halakar da wa'annan mai sauƙi ne akan barnar da son duniya da mulki ke yi ga mutum wanda ya zamanto wato a gefen addininsa, ya zamanto ya manta da addini, bai ɗauki addini wani abu ba, ya ɗauki rayuwar duniya kawai yake kallo ya sanya a gaba. Barnar da kerkeci ke yi ya fi wanda yake ya ɗauki ainihin wato neman duniya da ɗaukaka tana yi tana barna fiye da wannan kenan. Saboda haka ya ku ‘yan uwa, wajibi ne mu ƙara lura da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu zamanto mun ƙara neman yaddan Ubangiji. Duniyan nan duk yadda kake, man kana yuridu hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim.
كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Idan ya zamanto duniyan kawai kake so, sai Allah ya tattara ma ita a baka ita, ba za a tauye ma komai ba. Sannan kuma masu irin wannan a ranar lahira ba su da wani rabo.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار.
To ga duniyan ka samu, an tara ma komai da komai, amma a lahira a ce ba ka da wani rabo sai wuta. Duniya ta yi amfani? Ba ta yi amfani ba. To Allah ka kiyashe mu. Ina addu'a Allah ya shiri 'yan siyasar mu, domin addinin mu da rayuwar mu da duk al'amuran mu na hannunsu a matsayin jagorori. Idan ba su zamanto mutanen kirki ba, za a samu barna mai yawa a bayan ƙasa. Ina addu'a Allah madaukakin sarki ya saka wa dukkan mahalarta wannan taro da alkhairi, domin Malam Kabiru Gombe in ya zo ya zauna da Alaramma Ahmad Suleiman suka yi ta zuba karatu, ba kowa a masallaci, karatun zai je ko ina? Su ma ba su samu ƙarfi da karsashin yi ba. Amma da kuka zo kuka cika masallaci, sai ya zamanto an ba su ƙarfin gwiwan cewa abin da ake yi ana ganewa, ana fahimta, kuma ana so, kuma ana ƙauna. Sai ya zamanto su ma sun tsaya sun yi. Kenan al'alimu wal muta'allimu sharikani fil khair, da masu karantarwa da masu sauraro duk ana tarayya cikin ayyukan alkhairi. Allah ya bada lada, Allah ya maimaita mana azumin Ramadan, Allah ya karɓa mana, Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Kuma da alama za mu yi tafiya don mu je ƙasa mai tsarki in Allah ya yarda, don wayannan 'yan kwanaki da suka rage mu zamanto mun yi ƙoƙari mun yi umra a cikin Ramadan. Kenan mun yi abin da ya kamata a ƙasa can, kuma mu ma mu je mu ƙara neman yardan Allah subhanahu wataala. Muna roƙo mu ma a yi mana addu'a cikin wannan tafiya, cikin yadda za mu je, Allah ya sa mu je lafiya mu kuma dawo lafiya, kuma Allah ya karɓa mana, Allah ya sanya albarka cikin abin da muke gabatarwa. Sannan kuma za mu muku addu'a, inda muke nema ku yi mana, kuma za mu yi muku, kuma za mu yi wa ƙasanmu.
Muna addu'a ƙasar mu Najeriya, Allah ya bata zaman lafiya. Shugabannin mu Allah ya shirye.
In ba ku taɓa ganin shaiɗan yana tafiya da ƙafa ba, to ɗan siyasa komin walittakarsa shaiɗan ne. Ɗan siyasa munafuki ne na ƙurewa. Duk abin da kuke da shi yana wasa da kai ne ya biya bukatarsa kawai. Komin girman malami ya zage, ya cire rawaninsa, ya cire komi banda wando da singileti, ya je ya shiga filin siyasa don ya ba da gudumawa, in Allah ya sa ko abu alheri zai bayyana. Amma abin da kawai bana da sha'awarsa kuma nake tsoronsa, kada ƙungiya ta dunkule ta shiga siyasa. Amma malami kam kowaye shi, kamar za a tafi jihadi ne kenan. Ko wanda ya tafi tafiya ƙarfin tafiya jihadi da manzon Allah ma kuwa, don ya haddace Alkurani sai a bar shi a gida? To a tafi a je a yi, amma kar a mai da ƙungiya 'yar siyasa, kar ƙungiya ta ɗauki siyasa. In tana yi to halaka ya zo. Ba abin da zai nakasa wargaza ƙungiyar Izala sai in ita Izalar ta shiga siyasa. Don ba ku san halinmu 'yan siyasa ba. In ba ku taɓa ganin shaiɗan yana tafiya da ƙafa ba, to ɗan siyasa komin walittakarsa shaiɗan ne. Domin abin da yake faɗa maka, ba don kawai in rantse in yi kafara ba, don ba daidai ne a yi jam'u a ce kowa da kowa haka yake ba, ba za a rasa mai kyau ba. To wallahi akthar ɗan siyasa munafuki ne na ƙurewa. Duk abin da kuke da shi yana wasa da kai ne ya biya bukatarsa kawai. A'a, ina tsoron Allah, ana gina masallaci, a za a jam'i da ni, a zan biya kuɗin Makka, zan yi, wallahi ƙarya ne kawai, ku ya samu duniyarsa ce. To yadda zai yi a haka kai na Allah din, haka kuma zai je wajen boka a kashe masa wannan, a cire idon wannan, a yi mai, a bashi zobe, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, wallahi haka yake yi. In ba don fallasa ba kyau ba, dole a rufa mutane asiri. Na rantse da Allah, idan na dinga faɗa muku mutanen da na san tsafi da suka yi don su samu duniya, na rantse da Allah, ƙarshen ta ma ƙaura za ku yi ku bar Najeriya. Don ba wani kudu da arewa, yamma da dukka, sai wanda Allah ya tsirar mutum ɗaya. Wallahi tsafi. Domin wayannan mukaman duk mai son su, wallahi in ka bibiye shi ɗin nan shaiɗan ne. To sai yayi kuma aikin shaiɗanci. Da farko ma zai zo da aya, qulillahumma malikal mulki kaza kaza ko? To lokacin bai kamu ba sosai, sabon ɗan siyasa kenan. Idan ran da aka zaɓe shi, Allah ya qulillahumma ɗin nasa ya hau, to sai kuma wannan kai akwai zobe na dawwaman mulki, eh akwai, sai a kawo masa zobe. Da yana qulillahumma bai da zobe, da bai ci zaɓe bai da zobe, amma yanzu sai ka gan shi da zobe ƙato. Wallahi na tsafi ne. Ka gan shi ma zobe biyu, na tsafi ne. Ya tafi umra, tsafi ne. Wani ne ya ce masa in an je a waje kaza, a waje kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Mutum ya tuɓe, wani ƙato kawai shaidani ya ce masa ka tuɓe ka yi yawo a cikin garin da kake neman mulki. Ka tuɓe tsirara, kana bin rijiyoyi, kana jefa wani ƙulli. Wannan fa ba wai ba fa. A'a, ka tafi da mata, ba matarka ba, ka ɗauki karuwa ka tafi da ita ɗakin Makka, ka je hotel, ta sunkuya tana kallon ɗakin Ka'aba, kai kuma kana yin luɗu da ita, ba zina ba. Wannan shine musibar da muke da fama da ita yau a ƙasar nan. Kun sani ne? To, wannan shine musiba. To, wannan mutum shine zai zo ya ce maka ya ba da sadaka ko yayi kaza ko yayi kaza ko yayi kaza. To, na ƙarshe sai ku canja salon yi wa 'yan siyasa kuma wa'azi. Ɗan siyasa in ka ce masa ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron ran lahira, ka ji tsoron kwanciyar kabarinka, yana kallon ka wani sakarai ne kai. Wallahi. Ba sai mai imani ne wannan magana za ta shige shi ba. To shi maganan imani, maganan mulki shine imaninsa shi. Iya abin da za ku faɗa musu, ka ji tsoro za ka faɗi zaɓe. In ka ce kar ka yarda da Allah ɗaya amma ba za ka faɗi zaɓe, wallahi zai yi. Amma in ka ce masa ka ji tsoron kabari, Yana da imanin da har yana tsoron kabarin ne? Ya yadda ne ma? Yadda ba. Wannan fa ina faɗa muku abin da muke ciki ne. In ba don Allah hana ba, billahi lazi za ku zo mu zanna a kungiyance ba, ku shugabanni, in zana muku sunaye. In sata ne, ba sai an yi EFCC ba, zan zana muku abokananmu da abokan abokananmu, kowa abin da ya mallaka na ƙarya. Ya wuce in ɓarawo kan ma ai dan albarka ne. Su yan kidnapping ne, yan fashi ne, barayi ne, madar ba abin da ba za su yi ba don mutum fa yana da kuɗin kafin ya hau mukamin da zai hau, ya ishe shi kuma rufin asiri har ya mutu. Amma wallahi ba shine lissafinsa ba, shi dai a ce cikin abokanansa da duniya yana da kuɗi tararru. Shi yasa za a ce maka an kawo mutum da biliyan 90. To me dan adam me zai da biliyan 90? Kafin ya saci biliyan 90 din, yana da kadara da tafi biliyan 5 gidan kwana. Kamar yanzu misali in kun ban gwamna, to in na saci kuɗin yi mai da su a nan? Ba shi iyakacinsa ba. A'a, kuma ina so in tara, in mun zo muna taɗi da abokanai na, su ma sun san na fi su, ni ma na san wancan ya fi ni. To hankoron kenan, ku yi haƙuri dai. To wallahi sai kun tsaya da gaske. Yanda kake yi ka bi Atiku da kyautata masa zato, ba PDP kai ba. Ban taɓa jin ka hau mimbari ka yi maganan PDP ba. Ban taɓa jin ka hau mimbari ka ce to mu ga Atiku namu, shi ga Atiku namu mai tsoron Allah ne, ku kawo mana naku mai tsoron Allah. Bi ma'ana wancan baya tsoron Allah kace kenan akan mimbari. Ku kawo mana mu namu baya zina, ga namu wannan shi baya zina, to kuma ku kawo mana ku kuma naku wanda baya zina, wato wancan yana zina kenan. Kamar yadda aka yi ta yi a lokacin da aka tsaya da Buhari da abin nan, wai Buhari mai gaskiya, to shi baya zina, to shi kenan, wato duk mai neman shugaban kasa mazinaci ne. Ya kasan Buhari baya zina banda ƙaryar banza, shaidan zur? Baya sata, ya kasan baya sata banda shaidan zur, ƙaryan banza, ƙaryan wofi? Mu muke yawo tun suna shugaban kasa, tun ba su zama ba har suka gama, mu muke yawo da matansu da 'ya'yansu suna sayan duniya duka. To je ka ba kai sata ba, ni na yi sata na kawo maka, akara makalla. Ni kadai, ni kadai, ai ya fi muni. Ba barawon zanne ba, aya kotu barawon an kama shi sai a yi wa wanda ya karɓi kayan satan hukunci ya fi zafi, don shi ya ɗaure abin gindi. In ka kawo ce a ba zan karɓa ba. To saboda haka aka rama kalla, wallahi kuna da aiki. To Allah ya taimaka, Allah sa alkhairi. Na gode da ziyara. Saboda haka wata rana kuma in Allah ya kai mu, ni ma zan sake ramawa in Allah yadda. To za mu je, malam ya je a gorance mu a sallah kuma a mana addu'a.
To, eh, za mu je masallaci muka yi sallah sai mu
Eh, yawwa, to shike dama.
Wani irin arziki ne mu Allah bai mana ƙasa na muka butulcewa Allah? Babu shugabannin da suka zo sai da muka zage su, babu su a Najeriya dai, ba wanda ba a zaga ba har gobe. Eh, yanzu Umaru Musa shine dan aljanna a wajen Najeriya, amma da ba zagin shi aka yi ba. Lokacin shi shine kadai shugaban ƙasar da ya zo ya ƙara albashin 'yan sanda, ya rage kuɗin mai, shine aka yi haka. Amma a lokacin abin da muka dinga faɗa shine da Umar Musa gwamma kare. Haka mu mun san lokacin da aka yi wannan waƙa. Allah ya ce tunda ba ku son shi, bari ɗauke kayana. Akwai mazaje a gaba, ko ba haka ba? Akwai mazaje a gaba, ko ba haka ba? Shine ai, ko ba haka ba? Shine magana ai. Shekara 2, a shekara 2 sai da ya dawo da Najeriya cikin hayyacinta da shekara 8 Buhari bai iya ba. A shekara 2 kadai Umar Musa sai da a bai da lafiya sai da ya da Najeriya cikin hayyacinta. Za mu je wa'azi mu dawo ƙarfe 3n dare. Allah ya ji kansu malam, lokacin nan ina yaro haka za a je da mu wa'azi. Ƙarfe 3n dare za mu je mu dawo wa'azi. Lafiya lau za ka shigo, ba abin da kake jin tsoro ba, ba ka fargaban masu yankan kai ko yan fashi, wallahi babu. Za a cika in ma za ka kwana a titi ne ba ka yanzu ma ko kwanciyar zafin kuna yi, ka kwanta mana. Da kwanciyar zafi muke a titi ma ba wanda ya damu da kai. Eh, saboda zaman lafiya malama, shinkafa ga ta nan da arha, komai. Amma haka aka da Umar Musa gan makare. Allah ya ce to shikenan. Muka ce a lokacin mu Buhari muke so. Aka ɗauko Umar Musa aka bashi, ba dan ana so ba, aka ce sai dai Buhari.
Allah ce to shikenan, Buharin zai karɓa. Ya karɓa ko bai karɓa ba? Yawa, kowa ya ji a jikin shi ko bai ji ba? Ana kan ji maku. Allah ya sassauto mana. A kafircewa nemar Allah da muka yi ne, sai Allah ya ce tunda ku ba kwa son aminci da zaman lafiya, saboda a Najeriya ɗabi'ar mu wai mu ba ma bin nagartan mutum, ko mu ga abin da mutum ke, in dai akwai wani mutum da muka kwallafa san ransa a rai, ko azzalimi ne shi muke so, ko da wani sabaninsa zai zace ba son shi, sai a yi karere a kansa. To bare ma yanzu da aka ƙara lalace, an baka da kuɗi, ko mun nagartan ka ba wanda zai zaɓe ka. Da haka yanzu ya za a yi shugaban ƙasa ko gwamna ya zo ya tsaya shi takara, ya ɗebi kuɗi ya baku kuɗin shi? Wani lokaci fa na yi tattauna da wasu 'yan siyasa, suka ce min galibin fa da suke tsaya takara ko sanata ko gwamna, loan fa suke zuwa su ciyo, saboda wani bai da kuɗin ma zai je ya ciyo loan ne a banki na kuɗaɗe masu yawa da zai raba muku. Wani ya ɗauki naira miliyan 2 ya bashi, wani ya ɗauki miliyan 10 ya bashi, wani ya ɗauki miliyan 50 ya bashi, wani loan ya je ciwo a banki, ba kuɗin shi ba ne. Yana so idan an zaɓe shi zai mayar da wannan kuɗin da ya baku, zai mayar da kayan, zai je ya biya bashin da ya kabi. Hauka ake da aka kun ga yana zama shugaban ƙasa ko gwamna. A to lillahi wa rasuli aka ce muku shi ne mumunin Najeriya ko da zai ɗauki kuɗi ya baku fi sabilillahi? A ina? Idan kin san kin ci, to zaki biya bashi. Yawa, kowa zai biya bashi. In ma baka ci ba ma, to ka ci a wajen wasu, za a hada a biya bashi gaba ɗaya. Ba ran da Najeriya za ta zo ta gyaru da sunan siyasa sai ran da aka samu wani shugaban da bai zo yawa ba, ya raba muku kuɗi ba, a'a, nagartansa ne yasa ku kuka zaɓe shi, kuma aka tabbatar da gaske ne, ba jita-jita ba. Dan akwai nagartan da ake yada aji, kai kanka an ce maka mai gaskiya ne, sai aka ce to kai ya aka kasan gaskiya? Za ce ni ma haka na ji ana faɗa, amma dai an ce mai gaskiya ne, kuma ka zaɓe shi. Yanzu ko Buhari da ake cewa mai gaskiya ne, kai ka taba zama da shi ka ji gaskiyarsa? Amma cewa aka mai gaskiya ne, ka ce alhamdulillah mai gaskiya ne. To Allah ta'ala ka mana sabati. Allah ya ce wa man azlamu, wane ne ya kai zalincin mimman iftara ala Allah kaziba, wanda ya kirkira ƙarya ya danganta wa Allah, wa ya kai shi zalunci? Amsa babu. Au kazzaba bil haqqi, ko ya ƙaryata gaskiya, lamma ja'ahu, yayin da gaskiyan ta zo mishi. Wa ya kai zalunci wannan? Allah ya ce duk duniya ba azzalumai kamar mutane biyu: wanda ya kirkiri ƙarya ya danganta wa Allah, ba Allah ne ya ce ayi ba, ya ce Allah ne ya ce ayi, ba Allah ne ya aiko shi ba, ya ce Allah ne ya aiko shi, ko kuma ya mafarki ya danganta wa annabi ƙarya. Annabi ya ce yi min ƙarya ba kaman yi wa sauran mutane ƙarya ba ne. Annabi ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk mutumin da ya min ƙarya, annabi ya ce, amma da gangar, annabi ya ce kafin gidan wuta ya cika ya nemi wajen zamansa. Haka annabi ya faɗa. Ko kuma gaskiya ta zo maka ka ƙaryata, babu wanda ya kai ka zalunci. Kin san wannan abin da muka faɗa gaskiya ne, ga aya, ga hadisi, amma ki mursisi ki ƙaryata, ko dan saboda wanda ya faɗan baki ga ta kai ta faɗa ba, ko ɗanki ne ya faɗa gaskiya, inda daga Allah ne, karɓa. In kika ƙaryata, Allah ce ba wanda ya kai ki zalunci. Da dama yau kin karɓan gaskiya ba wai rashin sani ba ne ke sa mu ki karɓan gaskiya. Da dama wallahi tallahi girman kai ne, girman kai ne. Ai wacce bata isa ta fa faɗi gaskiya ba, ai wane bai kai ya faɗi gaskiya in karɓa ba. Wani ba ya ce yaushe ka girma, yaushe ka taso, ina kai karatu? Ba haka ba ne? Ai na kai karatu, yaushe ya taso, yaushe ya gama wasan ƙasa a garin nan? Ya ƙaryata abin da ya zo tare da cewa eh, in ka ce ni yaro ne, hadisin da na kawo yaro ne, a ko kuwa aya yarinya ce. Hadisin dai tun kafin a haifi ubanka hadisin yake, ko ba haka ba? Haka nan ayar ma tun kafin a haifi ubanka ayar take. Kuma ba ni na fara karanta ayar ba, a an karanta ta kafin in zo, ni ma zuwa ne na maimaita. Haka ne? To ya zaka ce to wai yaushe aka taso? Ya yaushe aka taso? Ai gaskiya ce, gaskiya ce. Duk wanda ya kafa hujja da irin wannan, to ba zai taba gane gaskiya ba har a koma ga Allah. Allah zai rufe mishi hanyar gane gaskiya. Dan yau idan gaya miki gaskiya kika ki karɓa, daga cikin tsarin da Allah yake da shi shine yau aka gaya miki gaskiya kuma kin san gaskiya ne kike ki karɓa, gobe aka fada, jibi aka fada, To daga nan sai Allah ya hana ki karɓan gaskiyan gaba ɗaya. Ko an faɗan ma ba ran da zaki fahimta, haka zaki mutu. Ki je ki tadda Allah. Haka ne. Tunda haka kika zaba, Allah sai ce bi sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqq wa in yaraw kulla ayatin, Allah ce la yu'minuna biha, wa in yaraw sabilar la yu'minu biha ko wa in yaraw sabilar rushd la yattakizuhu sabila wa in yaraw sabilar ghayyi yattakhizuhu sabila. Allah ce zan kawar da hankalin duk wanda yake karɓan gaskiya yayi girman kai. Allah ce duk inda ya ga shari'a ba zai karɓe ta ba, duk inda ya ga aya da aka kawo masa, Allah ce ba zai yi ma, haka zai mutu ya tadda azaba. Allah ka mana tsari. To sai sa yake cewa alaysa fi jahannama mathwal lil kafirin? Yanzu jahannama ba ita ce makoman kafirai ba? Allah ka mana tsari. Wallazina jahadu fina, lalle waɗanda suka yi ƙoƙari cikin hanyar mu wajen tabbatar da kawar da sarrai da bin shedan da kafirci da.